Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Direban motar nan da ake zargi da hallaka wasu mutane yayin da suke gabatar da sallar Juma'a ya gurfana a gaban kotun majistire. 'Yan sanda sun gurfanar da wata budurwa a gaban kotu sakamakon zarginta da yunkurin kashe kanta saboda saurayinta ya fasa aurenta. Babbar kotun shari'ar Musulunci ta kasuwa ta yanke wani matashi ɗaurin sati 2 da kuma ɗaurin talala, inda zai share masallacin Juma'a na Sharaɗa kasuwa. Wata yarinya 'yar kimanin shekaru 2 ta mutu bayan mahaifinta ya barta a mota cikin AC. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai mayar da hankali ne akan batun shigo da abinci da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce za a yi saboda rage raɗaɗin rayuwa da kuma samar da abinci ga mabukata. Tun bayan da gwamnatin shugaba Tinubu ta sanar da bayar da umarnin buɗe iyakokin Najeriya na kan tudu da ruwa domin shigo da wasu kayayyakin abinci ba tare da haraji ba na tsawon kwanaki 150. Manoma da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a kai, inda suke ganin akwai ƙalubale a buɗe bodar, wasu kuma suke ganin ai hakan daidai ne. Ministan ayyukan gona na ƙasar nan Abubakar Kyari ne ya sanar da umarnin buɗe iyakokin, ya kuma bayyana cewa gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne a yunƙurinta na daƙile hauhawar farashin kayayyakin abinci. Daga cikin kayayyakin da aka amince a shigo da su, akwai alkama da shinkafa da masara da wake. Ya kuma bayar da dama a shigar da kayayyakin abinci na tsawon kwanaki 150 ba tare da haraji ba. Sai dai manoma da ke ƙasar nan sun bayyana mabambantan ra'ayoyinsu, inda da yawa daga ciki suke ganin cewa gwara a ba su dama su noma kuma su girbe su sayar da kansu.
Duk wani abu da za a noma a Najeriya a ce shigo da shi za a yi, ai cutar da masu noma shi ake. Economically, dokar ita ce duk abin da ya yawa a kasuwa farashin su ta kuwaye. Amma ka bar mu mu noma mu nema wa kanmu mafita, wannan ita ce abin da Najeriya take so, kuma mun ɗauko hanya. In har aka kuma taka mutane birki, an dawo da mu baya.
To a gaskiya abincin da muke noma, gaskiya masu kuɗi suke tsayewa suke ɓoyewa sai lokacin da mutane suka fito da kaɗan kaɗan in pieces. Wannan shine yake samun jama'a muke samun matsala.
Sai dai za a iya cewa wannan abu ya fara haifar da ɗa mai ido, domin kuwa manoman da kansu sun bayyana mana cewa yanzu fa kayayyakin abinci sun fara samuwa a kasuwanni kuma a farashi mai sauƙi fiye da a baya.
Sakamakon buɗe bodar nan da shugaban ƙasa ya yi na kwana 150, mutane a kasuwanni abinci ina nan wallahi tallahi ba zai sayi ba. Sati da ya wuce abin da ake sai da masara ta kai 85,000, amma wallahi yanzu nan ana kasuwa a kwanar Ɗangora abin da ake sai da buhun masara 80,000, 82,000, ana sai da dawa kama 80,000, 81,000. Sati da ya wuce tana yin 90,000. Saboda haka wannan buɗe boda za ta zama wa mutane alkhairi in Allah ya yarda.
Wannan manomin dai ya ce a baya dama akwai abincin, kawai dai masu kuɗi ne suke siya kuma su ɓoye a shagunansu, suke fito da su kaɗan-kaɗan a kuma farashi mai tsada. Amma biyo bayan jin wannan sanarwar sai kowa ya fito da shi saboda gudun asara.
Jama'a gaskiya za mu samu sauƙi. Na gaya miki dama cewa wallahi tallahi 'yan kasuwanninmu da masu kuɗi wallahi su suke ɓoye abinci. Wallahi muna da abinci a ƙasar nan.
Yanzu kenan kana ganin saboda buɗe bodan da za a yi, idan an shigo da abincin su kuma nasu zai iya bandaro, shi yasa suka fito da shi saida kafin a shigo da wancan kenan a ban musu nasu?
Wallahi tallahi shine maganar. Suna karantawa cewa in an shigo da shi zai karye, zai faɗi raga-raga. Wallahi shine yasa mutane suke ta fito da abinci. A yanzu in su suka ga cikin kasuwar, wallahi ko ina kiran ka ake ma kira ma ake.
Dr. Aminu Alhassan Fage malami ne a cibiyar da ke bincike a wuraren noma da ke Jami'ar Bayero ya ce, wannan shigo da abincin da za a yi yana da amfani musamman a yanzu da tura ta kai bango, amma matsalar duka kayan da za a shigo da su na ci ne, babu na amfani.
Wannan buɗe boda da shugaban ƙasa ya yi, za a ce yana da amfani Kuma akwai kamar na ƙasan haka, musamman idan an duba cewa lokacin da ya kamata a ce an buɗe iyakokin ƙasar nan ba a lokacin aka buɗe ba, sai a yanzu da za a ce ƙura ta kai bango. Alal haƙiƙa buɗe boda zai taimaka wajen shigo da kayan amfani kamar irin su shinkafar, alkama, madara, sauran kayan amfani na gida da ake amfani da su. To amma yanzu babban matsalar ita ce su wayannan kayayyakin da ake magana an buɗe boda duka akan kawai kayan amfani da ake ci ya ta'allaka. Ba ma magana akan kayan noma kamar irin su irirrika, irin su maganin feshi haka da taki.
Ya kuma kira ga gwamnati da ta fito da kayan abinci, amma kuma a tabbatar waɗanda ya kamata su samu ne suka samu, ba masu ido da kwalli ba. To wannan kenan. A nan kuma wani rahoton bincike da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar ya bayyana cewa 'yan Najeriya sun baiwa jami'an gwamnatin ƙasar nan naira biliyan 721, wato dai kwatankwacin dala biliyan 1 da miliyan 26 kenan, a matsayin cin hanci a shekarar da ta gabata ta 2023. Rahoton ya ce 'yan Najeriya sun ba da cin hancin ko kuma rashawa sau miliyan 87, amma adadin raguwa yayi idan aka kwatanta da miliyan 117 da suka bayar a shekarar 2019. Cikin duka 'yan ƙasar nan da suka ga akalla wani jami'i ɗaya cikin wata 12 kafin gudanar da binciken a shekarar da ta gabata, kashi 27 sun baiwa jami'in cin hanci. Idan aka kwatanta da abin da aka saba gani a baya, hakan na nufin yawan bayar da rashawa a Najeriya ya ragu da kusan kaso 23 tun daga shekarar 2019, lokacin da aka samu kashi 29 da suka ba da hancin. Sai dai kuma kashi 70 cikin 100 na mutanen da aka nema su ba da rashawar a shekarar da ta gabata sun ƙi bayarwa. Haka zalika binciken ya gano cewa raguwar ba da rashawar ta fi yawa a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan da kaso 76. Sai dai ga masu sharhi kan al'amuran yau da kullum irin su Bello Basi Fagge sun bayyana cewa ai hakan daman ya kamata a rinka rage ba da rashawa, kuma ai daman a yanayin nan da ake ciki dole hakan ne zai faru.
To ai wannan rukuni da ita hukumar ƙididdiga ta ba da lissafin shi na cin hanci da rashawa wajibi ne ya ragu a daidai wannan lokaci, tunda suna bayani ne akan masu sa kayan sarki, wanda in kika tsaya kika duba da kyau zaki ga cewa talaka mara ƙarfi suke tarewa su ƙwace masa kuɗi. Shi kuma a yanzu talaka yana fama da yunwa da tsadar rayuwa da abin da zai sa a cikinsa, ba ma shi da abin da zai ba su, saboda haka ko sun tare shi babu abin da zai ɗauka ya ba su. Don hakan an ce an samu rauni ko sauƙi akan irin waɗannan abubuwan ba abin mamaki ba ne, amma mun tabbata cewa ma'aikatan gwamnati da manya-manyan hukumomin gwamnati cin hanci da rashawa a daidai wannan lokacin ƙaruwa ya yi, kuma ita kanta hukumar da za ta ba da ƙididdiga na tabbata za ta faɗa haka. Dan yanzu ba ma hancin ake ci ba, a'a fuskar gabaki ɗaya ake cinyewa.
Ya kuma ƙara da ba da shawarwarin abubuwa da kuma hanyoyin da yake gani idan an bi za a samu raguwar cin hanci a ƙasan.
Yadda za a magance cin hanci da rashawa kuma yana ƙarƙashin gwamnati. Gwamnati ita ce take da bulaliyar da za ta tsala a ji a jiki a daina. In ta so a daina za a daina yi. Amma a zahiri ai mun gani cewa mahukunta a baya, musamman gwamnatin da ta wuce, ai ɗaurewa cin hanci da rashawa gindi ta yi. Saboda haka duk sanda kika ga an daina cin hanci da rashawa a Najeriya, masu mulki su ne suka taka wa ɓarnar birki, domin birkin yana hannunsu.
To Allah ya ci gaba da kawo ƙarshen wannan matsala na cin hanci da rashawa a ko'ina. A nan kuma mazauna unguwar Jayin Ɗan Rimi ne suka kawo kokensu da kuma neman taimako ga mahukunta akan makabartan Ɗan Rimi Kuka da a kawo musu ɗauki kan yadda waɗannan makabartun suke ta faɗawa. Sun ce a yanzu ruwa shiga yake ta yi yana faffasawa, wanda kuma gaba ɗaya ba sa jin daɗin hakan, shine suke neman ɗaukin mahukunta da su kawo wa wannan makabarta ɗauki.
Mai magana Ja'e Musa Ɗanrimi. Makabartu da dama sun fada, muna da matsala wadda muke neman bayan Allah da a taimaka, musamman shugaban karamar hukumar Ungogo da shugaban karamar hukumar Fagge, domin makabarta akan boda take. Shine muke neman taimako ga hukumomi da wanda Allah ya taimakawa dangane da matsalar a ƙasa bulo inda ruwa ke shiga yana farfasa kabarurruka da sauransu. Shine muke roƙon al'umma ga wanda Allah ya ci da shi da su taimaka mana.
To Allah ya sa ya isa kunnuwan waɗanda ya kamata su ji kuma za a kawo ɗaukin. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. A nan kuma 'yan bijilantin unguwar Goruba Bulo ne suka kama wasu gungun barayi bayan da suka fito patrol, kuma sai suka hau fada tsakaninsu.
Inda aka yi rashin sa'a waɗannan ɓarayi suka hau kan waɗannan 'yan bijilantin kuma suka jima da yawa daga cikinsu rauni, kamar yadda Abdulmalik Isa, kwamandan bijilantin unguwar, ya bayyana.
Mun haɗu da gangin barayi, akalla sun kai su kusan 50. Bayan sun ɓalle wasu shaguna muka yi kansu. So cikin rashin nasara dai su ma suna da makamai, muka ɗan fafata da su domin kare kai yadda suka bullo mana. So Allah ya nufa kuma muka samu wannan akasin dan sun kwantar da mutanen mu, akalla mun kai mu uku, wanda suka tsara sun kai su huɗu. So akalla da ni tunanin da nake ma ban tunanin zan rayu ba gaskiya, dan sama da mutum 10 ne suka hau kaina suna sara na, akalla kaina akwai sara ya fi takwas.
Su ma wasu da suka fito kawo ɗauki kuma abin ya ritsa da su sun bayyana mana yadda abin ya kasance.
Sunana Faisal Yusuf Muhammad. Jiya da daddare misalin ƙarfe 3:15 sai na ji motsin ƙyaure kamar ana ɓalle shaguna. Da na fito waje, ina zuwa daidai wajen shagon mai caji, sai na ga shago mai cajin da na kusa da shi na mai awo a ɓalle an buɗe.
Sunana Yusuf Ibrahim. Abin da ya faru a jiya da dare wajen misalin gab da 3, mun ji ana ihu sai muka fito. To muna fitowa kawai muka ga mutane wanda ba mu gane ko su waye ba.
Haka zalika waɗanda aka samu akasi an faffasa wa shagunan su ma sun magantu.
Sunana Salihu Nasiru da aka fi sani da manaja a nan Goruba. To jiya misalin ƙarfe 3 an ce barayi sun shigo Goruba. To ni dai har da shagona a cikin wanda suka shiga. Sun ɗibo mun kuɗi 200,000. Kuɗin mutane na ajiya da kuma wayoyi guda uku sai power guda ɗaya.
Sunana Sabitu Abdulkadir. Na kwanta ƙarfe 3:30. Mai gidana na ga ya kira ni, sai na ɗauki waya ina ɗauka, sai ya ce man gaskiyar magana akwai matsala, in je in kulle shago. Sai na ce to shikenan, ba damuwa. Da na ƙaraso shagon sai na zo na tadda shagon a buɗe. To a lokacin nan na bar kuɗaɗe gaskiya gabaki ɗaya na tara an kwashe su.
To Allah ya kiyaye gaba, da fatan kuma mahukunta za a ƙara tsaurara tsaro akan irin waɗannan abubuwan. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar musulunci ta kasuwa da ke zamanta a Shahuci, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, 'yan sanda ne suka gurfanar da Tahir Ibrahim ɗauke da takardar samunsa tare da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, kuma bayan karanto masa ya amsa laifinsa, har ma ya ce idan ya sha yana jin daɗin aiki. Kotun kuma ta kafa masa shaidun ikirari ta kuma yanke masa hukuncin ɗaurin talala, inda zai share masallacin Juma'a na sharaɗa kasuwa, haka kuma zai haddace littafin Ahlari a wajen limamin masallacin. Kotun kuma ta aike da shi gidan gyaran hali na tsawon sati 2 babu zaɓin tara. Kotun kuma ta gargaɗe shi da ya zamo mutumin kirki, kamar yadda wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito. Duka dai daga kotun, inda a nan ma direban motar nan da ake zargi da halaka wasu mutane yayin da suke gabatar da sallar Juma'a ya gurfana a gaban kotun magistrate. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma yana tafa da yadda wannan zama ya kasance har ma da ƙarin wani labarin daga kotun.
Bayan kammala binciken 'yan sanda ne sa gurfanar da Murtala Abdullahi Azare a gaban kotun majistare mai lamba 4 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Rakiya Lami Sani bisa ƙunshi tuhume-tuhume, wato sanadin mutuwa da tukin ganganci da kuma rashin lasisin tuƙi. Jami'in kotu Aminu Kurawa ya karanto masa amma ya musanta, inda ya ce bai yi ganganci ba. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali. Nan take lauyansa barista AY Abdullahi ya roƙi kotun ta ba da belinsa, ya dogara da sashen 168 da kuma 172 ACJL. Kotu kuma ta ɗage zaman zuwa ranar 24 ga wannan watan domin yiwuwar ba da beli ko akasin haka. Ana da zarginsa da take wasu mutane ranar Juma'a a garin Imawa da ke kan titin Zaria lokacin da suke gabatar da sallar Juma'a, kuma ya sanadin mutuwar mutane 12, wasu da dama suka jikkata. A wani labarin kuma, da kotun majistare da ke zamanta Ungogo, 'yan sanda ne su gurfanar da wata budurwa mai suna Hafsa Musa bisa ƙunshi tuhumar yunkurin kashe kanta. Bayan karanto mata ta amsa laifinta, kotu kuma ta sanya ta a hannun beli har zuwa lokacin da ta samu lafiya. Ana da zarginta da amfani da fiya-fiya inda ta kwankwada a cikinta bayan da ake zargin saurayinta ya ce ya fasa aurenta, kuma ta je har kasuwa ta tambaye shi ya kuma tabbatar mata. Daga nan ta sha fiya-fiya, nan take ta faɗi, aka ɗauke ta zuwa asibiti.
To na gaida babana. Aka ce tsautsayi baya wuce ranarsa, nan kuma wata yarinya ce 'yar kimanin shekaru 2 ta mutu bayan mahaifinta ya barta a mota cikin AC. Wakiliyarmu Zinnira Garba Baban Ladi tana tafe da ci gaban wannan labari.
Rahotanni sun bayyana cewa ana zargin mahaifin wannan yarinya mai kimanin shekaru 2 da haihuwa da kulle ta a cikin mota, inda ya kunna mata na'urar sanyaya iska saboda tsananin zafi da ake fama da shi a ƙasar ta Arizona. Kamar yadda kaftin ɗin 'yan sandan Marana ya shaida, ya ce baban yarinyar ya bar na'urar sanyaya iskar motar A kunne, kuma ake zargin gudun iskar yayi yawa. Mahaifin yarinyar ya shiga gida tsakanin mintuna 30 zuwa 60, inda ya tarar da motar ta mutu, kuma ya wa yarinyar magana bata amsa ba. A nan ne ya kira lambar agajin gaggawa, inda aka garzaya da ita asibiti, kuma likitoci suka tabbatar da rasuwarta. Kaftin ɗin ya ce mutuwar yarinyar na da alaƙa da masifar tsananin zafi da ake fama da shi a ƙasar.
To Allah ya kiyaye mu da tsautsayi. Ita kuwa wannan malaman makarantar fashewa ta yi da kuka bayan da aka nuna mata wariyar launin fata ta yadda ɗalibanta ke kiranta da biri. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Ƙofar na isa, ya abin yake?
Budurwar 'yar Najeriya wacce ke aiki a matsayin malamar makaranta a Japan ta nuna takaicinta game da nuna bambancin launin fata da ake mata. Budurwar dai kuma malamar makarantar ta ce ɗalibanta kai tsaye babu kunya suke kiranta da suna biri. Ta ce wannan abin yana ɓata mata rai matuƙa, domin kuwa ita a ganinta ba ta da munin da za a iya haɗa ta da biri, bare har a ringa kiranta da suna biri kai tsaye. Tuni dai jama'a suka bazama yi mata martani, inda wasu suke ganin babu dalilin yin wannan kuka, yayin da wasu ke nuna mata goyon baya akan hakan. Ta kuma ce ta gaji da rayuwa a ƙasashen ƙetaren.
To ai dama a rashin sani baƙo ke shan ruwan wanki. Allah ya kyauta. Yanzu kuma za mu je ga fanninmu na neman taimako, inda muka samu takardar neman taimakon wata ɗaliba mai suna Aisha Mustapha da ke neman kuɗin makaranta ₦27,300, sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Abubakar shi ma da ke neman kuɗin magani, yana fama da ciwon ƙoda, yana neman kuɗi ₦180,000. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah shi ma da ke neman kuɗi za a yi masa aiki kimanin ₦102,000. Da fatan duka za a haɗu a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi da Yusuf Ali Abdallah da suka taimaka wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.